Fitaccen malamin nan Sheikh Zakir Naik zai gabatar da lakcoci a makon Ɗan Fodiyo na bana. An jikkata mutane biyu a wani harbi a asibiti a Japan. Kotun ɗaukaka ƙara ta tabbatar da zaɓen Sanata Natasha Akpoti. Ƙungiyar Hamas ta yi iƙirarin kashe sojan Isra'ila a Gaza. To a fagen wasanni kuma za ku ji cewar Saudiyya ta kusa samun damar ɗaukar baƙuncin gasar kofin duniya ta 2034. Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yaɗa muku a kowane lokaci. Masu kallo da sauraron mu, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci da muke kawo muku cikakkun labaran duniyar Fara'a TV na barka da dare. To sai ku gyara zama domin kallo da kuma sauraren cikakkun labaran tare da ni Ashiru Lol na goma ruwan ɓaure. Fitaccen malamin addinin Musuluncin nan ɗan ƙasar Indiya Dr. Zakir Naik na ci gaba da ziyara a Najeriya. A wani ɓangare na taron gabatar da lakcoci a makon Ɗan Fodiyo da ake gudanarwa duk shekara a Sokoto. Malamin, wanda ya isa jihar Sokoto a ranar Litinin tare da ɗansa Farik Naik, ya ziyarci mai alfarma Sarkin Musulmi Alhaji Sa'ad Abubakar na uku a fadarsa. Ana sa ran malamin zai gabatar da jerin lakcoci tsawon kwanakin da zai shafe yana wannan ziyarar. Dr. Zakir Naik ya shahara a duniyar Musulunci wajen yaɗa addini da kuma kira zuwa ga addinin na Musulunci. An jikkata wasu mutane biyu sakamakon harbin bindiga a wani asibiti da ke birnin Toda da ke tsakiyar Japan, kamar yadda kafafen yaɗa labaran ƙasar suka ruwaito. Wanda ake zargi yana da shekaru 50 zuwa 70, ya gudu ne akan babur kuma a halin yanzu ana neman sa. A lokaci guda kuma rahotanni sun nuna cewa an yi garkuwa da mutum biyu a cikin wani gidan waya da ke garin Warabi da ke kusa. Babu tabbas idan waɗannan al'amuran biyu suna da alaƙa. Kafofin yaɗa labaran ƙasar Japan sun yaɗa hotunan wani mutum ɗauke da bindiga a ƙofar ofishin gidan waya da ke kusa da babban asibitin Toda Chuo, inda aka yi harbin. An bayyana waɗanda suka jikkata a matsayin likita da tsoffi majinyata, yayin da kuma waɗanda aka yi garkuwa da su wasu mata biyu 'yan shekara 20 zuwa 30 ne. Hukumomi sun shawarci mazauna yankin da ke da nisan mita 300 daga ofishin gidan waya na Warabi da su fice, tare da rufe gine-ginen da ke kusa da su. Kotun ɗaukaka ƙara a Abuja ta tabbatar da Sanata Natasha Akpoti-Uduaghan ta jam'iyyar PDP a matsayin wadda ta lashe zaɓen 'yar majalisar dattijai mai wakiltar Kogi ta Tsakiya. Hukuncin da rukunin alƙalan kotun uku suka yanke a ranar Talata ya tabbatar da hukuncin kotun sauraron ƙararrakin zaɓe ta jihar Kogi tare da korar ƙorafin Sanata Abubakar Ohere na APC. Kotun ta amince da bahasin Joshua Usman, lauyan Natasha, wanda ta ce yana da hujja. Kamfanin dillancin labarai na Najeriya NAN ya ruwaito cewa a ranar 6 ga watan Satumba ne kotun sauraron ƙararrakin zaɓen 'yan majalisa ta jihar Kogi ta ayyana nasara ga Natasha bayan ta rusa zaɓen Sanata Abubakar Ohere. To a nan kuma tashoshin shafin sada zumunta na Telegram waɗanda Hamas da Islamic Jihad ke gudanar da su sun ba da rahotanni cewa reshen Hamas mai gwagwarmaya da makamai na Al-Qassam sun yi iƙirarin kashe wani sojan Isra'ila tare da lalata wasu motoci guda biyu da ke yunƙurin shiga arewa maso yammacin Gaza.
Har ila yau sun bayar da rahoton ƙona tankar yaƙin Isra'ila a kusa da unguwar Zeitoun ta hanyar amfani da makamin roka. Kazalika rahotannin sun ce dakarun sun kai wa sojojin Isra'ila hari da suka shiga wani gini a Beit Hanoun, inda 'yan bindigar Hamas ke ɓuya, ciki har da wata mota ƙirar bulldozer da wata motar dakarun sojin Isra'ila da ba a tantance ba. Har ila yau dakarun Quds na Falasɗinawa masu gwagwarmaya da makamai sun yi iƙirarin kai hari kan wasu rukunin sojojin Isra'ila da wasu motoci ɗauke da harsasai a kusa da Erez da Al-Atatra a arewa maso yammacin Gaza. To a fagen wasanni kuma, bisa dukkanin alamu Saudiyya ce za ta karɓi baƙuncin gasar cin kofin duniya ta maza a shekara ta 2034 bayan janyewar Australia daga takarar neman baƙuncin gasar. Hukumar ƙwallon Australia ta tabbatar da janyewar kafin wa'adin da FIFA ta bayar a ranar Talata ga ƙasashe da ke da sha'awar ɗaukar baƙuncin gasar. A yanzu Saudiyya ce kaɗai ta rage cikin ƙasashen da ke neman wannan damar. Za a buga gasar cin kofin ƙwallon duniya ta 2026 ne a ƙasashen Amurka da Mexico da kuma Canada. Ƙasashen Morocco da Portugal da kuma Sipaniya ne za su karɓi baƙuncin gasar da za a yi a 2030. Amma kuma za a buga waɗansu wasannin a Argentina da Paraguay da kuma Uruguay. Saudi Arabia ta karɓi baƙuncin gasar wasanni da dama tun daga shekara ta 2018 a ƙwallon ƙafa da Formula One da golf da dambe. Yarima Abdulaziz bin Turki bin Faisal, wanda shi ne ministan wasannin Saudiyya, ya ce karɓar baƙuncin gasar ƙwallon ƙafa na da muhimmanci kuma abu ne da ke da farin jini a tsakanin 'yan ƙasarsu. To duka-duka labaran kenan. A madadin jami'in da ya tace labaran ta hanyar na'ura mai ƙwaƙwalwa Nura Muhammad da ma ɗaukacin ma'aikatan tashar Fara'a TV. Ni da na shirya na karanto, Ashiru Lol na goma ruwan ɓaure, nake cewa da ku mu kwana lafiya.